Akwai cikin mutanen APC wanda suke wani zargi ko wani ya ɗauki kuɗi ya bani don in zo in wannan. Na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, in akwai wanda ya bani kuɗi ko ya kawo wani kuɗi don mu yi wannan program, Ubangiji Allah sa kuɗin nan su zama sanadiyata. To, alhamdulillahi, na farko ina ma Allah Maɗaukaki Sarki godiya, mai kowa mai komi, da ya sake dawowa da mu second batch ko kuma part 2 na continuation of maganan wake da shinkafa a Zamfara. Sannan na biyu kuma ina ma sauran membobi da waɗanda godiya ta musamman game da diba yanayin da muke ciki, wanda ya samu ka sake dawowa kamar da muka yi alkawali mu dawo ta biyu don mu ci gaba da zama. Sirrin da kake magana, duk da yake na ji wani ya kira ni a waya ya ce as of 2 days ago ya diba Dan Kullum TV wanda suka yi releasing din wannan interview, over 7,000 mutane suka diba, bayan waɗanda suka gani a waya, wanda kuma mutane daban-daban inda suka samu labarai da sauransu. To, wannan bai wuce nasaba da ita gaskiya guda ce. Ba a taɓa gaya maka cewa ƙaryarka ta ƙare, sai dai a ce maka gaskiyarka ta ƙare. Ba za a taɓa ce maka gaskiyarka ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarka ta ƙare. The issue mu da muke magana a nan, muna magana akan tsakani da Allah. A jihar Zamfara waɗansu sun ɗauki wannan abun wasa ko kuma sun ɗauke shi wani fanni daban. To, amma dai ni abin da ni sani na farko shine duk abin da nake magana akan nan da kuma waɗanda suka zo jawabai, na anshi petition ko kuma na anshi complain wanda sun kai kusan 100 da wani abu na issues ɗin Zamfara Central kamar yadda muka fara. Waɗansu kuma ma suna zuwa a secretariat namu duk game da maganan issue ɗin rashin adalci da aka tafka a zamanin lokacin baya da ya wuce. Kamar da muka ce, mun sani cewa ni ɗan APC ne kuma APC nake yi. Kuma issue ɗin da muka kawo magana, magana ce wadda muka yi ta gaskiya. Bai kamata a ce a yi APC sat ba, babu adalci a ciki, a ɗauko mara kyau a haɗa da mai kyau kuma mu yi shi dole. To, a halin gaskiya shi ni sa ni na fara fitowa fili na ce ba zan yadda ba ina siyasa saboda Matawalle. Sannan wanda ya ce ina tafiya saboda Matawalle, gwamnan jihar Zamfara, ni yaron shi ne kuma saboda shi nake waga siyasa. Amma lokacin da aka yanke hukunci aka ce an tsaye da Kabiru Garba, ba da ni aka yi ba, don ni ba zan yadda a sake sha na ba so biyu. Kuma biyu ɗin mutanen Zamfara Central yana da nasaba da kusan abin da yake zuciyata yana kusan zuciyoyin jama'a da yawa, saboda muna cikinsu, muna zaune da talakawa, muna zaune da 'yan uwa da abokan arziki wanda muke samun labarai, rahotai daban-daban daban-daban daban. Sannan kuma duk a tahiya dole sai an samu namiji ko an samu jagora. Watakila duk abin da zukatan da yake cikin Zamfara yau, saboda wani bai taɓa hitowa ya ce zai jagoranci a yi tahiyar wake da shinkafa ba. To, saboda haka tafiya ta karɓu, kuma nan muka tsaya kamar yadda muka tsaya. Bai wuce wannan nasaba da abin da muka yi ba a wancan lokaci, cewa mu ba mu amince Da a zauna a yi sulhu Abuja, a haɗa muna da waɗanda mu ba ma so, ko kuma waɗanda muka ga ba za su kai mu tudun na tsira ba a siyasa. Shi ne yasa muka so. Saboda haka idan maganan nan ta karɓu, to sai mu Allah godiya. Kuma su waɗannan mutane, idan har gaskiya ne su, abin da ya kamata su gyara, saboda wannan abun ba son muke ya tsaya nan kaɗai ba, son muke ya ci gaba da yi daga baya. Daga wannan lokaci ya kamata ɗan siyasa ya san cewa a wai kawai tun da wannan fati ne na gwamnati ne, bari duk yadda zai yi ya shigo cikin ƙahon gwamnati don a tsaye da shi, ko ana son shi ko ba a son shi, a zaɓe shi. To mu wannan karon ba faɗa za mu yi da kowa ba. Kuma kamar yadda nake ba da shawara ga wayannan membobi, ba za mu yi faɗa da kowa ba. Abinda muka tsaya muka yanke hukunci akan shi muka yanke hukunci. To alhamdulillahi, malaman addini, especially na Zamfara, sun taka rawa gani a ƙoƙarin su ko da yaushe su faɗi abin da ya dace. To amma a nan wannan karon muna son saɓanin abin da yake faruwa a can da. Malamai, lokacin da ni shiga, akwai ina zarota bai dan just kafin sati ɗaya ko sati 2 a cire ni, na samu halattar wa'annan manya-manyan malaman Zamfara, kuma na yi jawabi kusan na minti 15. Sannan sun man tambaya, sannan kuma sun roƙi ni a cikin aikina ga abubuwan da suke so. Amma abin mamaki a nan, na bar malaman nan gabaɗinsu, tun daga farkonsu, daga chairman ɗinsu, duk gabaɗinsu a cikin wata magana guda wadda su kansu ba su ga fassarar ta ba sai bayan na hito, kuma bayan an cire ni. Don lokacin da nake gaya musu cewa ni ko da aka dawo da ni, kayana a cikin mota suke. Malaman nan, chairman, duk malaman nan sai da na gaya masu me nake nufi da kayana a cikin mota suke, saboda na san cewa akwai maganganun da za a yi a cire ni. Shi ni sa ban ma nemi ofis ba, shi ni sa na zauna. To yanzu babban matsalar da muke samu ko su malaman wuri guda ne wanda muke son mu yi amfani da wannan dama a madadin wake da shinkafa, don girman Allah su yi magana akan cincinta, sannan kuma su yi ma masallatai su yi magana akan cincinta tun daga sama har ƙasa. Misali zan yi, misali yanzu zan yi, ran da muka yanke wannan hukunci, misali game da ɗan takarar Tinubu, misali Musulunci abin da ya ce, idan ka samu rubabbi guda biyu, to ka diba wani ne wani cikin rubabbi. Idan kuma ka samu mutane gyararru guda biyu, to ka diba cikinsu wanne ya wani kyau da hankali. Ito su malaman ya kamata su gano, sun riga sun sani tun da su 'yan Zamfara ne. Hanyoyin da muke magana, su yi muna addu'a cewa Ubangiji Allah Maɗaukaki Sarki, duk wanda mahi alheri ma al'umma, mahi alheri ga al'umma, shine addu'a ta farko. Mahi alheri ga al'umma, ba a'a a tara ba a ce bari mu tara wanga ɗan takara mai mashi addu'a ya kai labari. Tsakaninsu da Allah su zauna da gidajensu da masallatayensu su yi magana, a yi addu'a, Ubangiji Allah shi bamu wanda ya kasance mahi alheri kamar fiye da soyar da muka yi yanzu. Idan sun yi haka, I don't think ba wata matsala, ita muke nema. Eh to, kamar yadda muka yi bayani a wancan lokacin, kun sani mun gaya mutane cewa mun tsaye da shawara za mu zaɓi Matawalle, sannan kuma a Central mun tsaya da za mu zaɓi Ikira Bilbis. Akwai cikin mutanen APC wanda suke wani zargi ko wani ya ɗauki kuɗi ya bani don in zo in wannan.
Na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, in akwai wanda ya bani kuɗi ko ya kawo wani kuɗi don mu yi wannan program, Ubangiji Allah sa kuɗin nan su zama sanadiyata. Ban anshi kuɗi wurin kowa ba, sai dai lokacin da muka fara program akwai wanda ya aiko mana da 100,000 mu sai ruwa mu ba baƙi. Daga bayan wannan wallahi babu. Akwai wanda suka kira don su ba mu abin duniya, muka gaya masu for now ga inda muka tsaya. Yanzu ba magana kuɗi muke magana a nan ba, muna magana mu saita mu inda ta dace, especially Central. Ka ji dalili. Amma magana Tinubu, kamar yadda ce maka, misali ne zan maka. Tinubu, Ahmed Bola Tinubu musulmi ne, yana da mata, ko mata ɗaya ko biyu ne, wanda aka ce shi da kanshi ya yi taro da jama'a, matar shi Kirista ce, ‘ya'yansa akwai Kirista, akwai musulmi. Misali, Atiku Abubakar musulmi ne, yana da mata uku, ɗaya Bahaushiya, guda biyu an ce ɗaya Inyamura, ɗaya Bayaraba, amma ya musuluntar da su, kuma duk cikin 'ya'yan nan babu Kirista. Al-Mustapha, Hamza Al-Mustapha ya fito neman takarar shugabancin ƙasar nan ne, matar shi ɗaya musulmi ne, kuma yana da mata da 'ya'ya musulmi ne. To yanzu a matsayinmu na musulmi sai a auna. Ni opinion ɗina, ba ina magana yanzu akan matsayin wake da shinkafa ba, don da muka zauna a wurin wannan meeting, ni opinion ɗina na ba ƙungiya opinion ɗina. Saboda haka haka muka tsaya. Yau ne za mu yanke hukunci wane ne za mu bi bayan wannan interview. Zuwa sati na gaba ko kuma zango na gaba za mu ji inda muka tsaya, saboda ba ni ne zan yanke wannan hukuncin ba. Kai kanka kai recording din hirar da muka yi. Ni ban ma ɗauka cewa mutum 1000 sun kalli hirar ba kuma sun yi comment. Amma yanzu ka diba ɗan Kullun TV, over 7,000 suka diba, bayan mutanen da suka da waya wanda aka tura ma. Ni na san iyakan comment ɗin da na samu. Wanda yake ganin wasa ne, dama ai ko da yaushe dan hakin da ka rena shi yake tsone maka ido. Ai dama ita rayuwar ba wai ma son muke, mu abin da muke so a bar mu mu ci gaba. Ai babu wanda ya kira mu. Akwai shugaban jam'iyya a APC ya kira ni a waya, ya ce yana son ya ganni don mu zauna, amma har yanzu ba mu zauna ba. Kaga kenan abin da muke yi sun tabbatar, abin da muke yi sun amince. Mai girma gwamnan jihar Zamfara dan APC ne, ni bai kira ni ba, ko ba a mai da mu bakin komi ba, ko kuma dan hakin da kan rena ɗin nan da sauransu. Wannan sani mu mun bar mu Allah. Duk abin da za mu yi, kamar wannan goyon baya da na samu, akwai shekaran jiya ina zaune, ɗaya daga cikin mambobi ina an ce House of Assembly sun kira su su zo a zauna da su don a gyara. To alhamdulillahi, muna nan muna jira mu ga irin gyaran da za a yi na wannan lamari. Shine kowa ya koma gida ya dibi kanshi a matsayin halin da muka shiga. Shin ba ni kaɗai zan yi magana ba. A wancan lokacin, kamar na ce maka, mun yi magana ko mun yi maganganu da mutane da yawa. Mun yi ma interview mutum 37. Wancan satin mun saki mutum bakwai. Yau Za mu sauki mutum bakwai. Waɗansu hirarrakin already an riga an yi su, sakin su kawai za mu yi. Wanda yake ganin cewa wasa ne, ai ya ga na farko. A martanin da muke son a baya, ko wasu waɗanda suka zo su kawo complain, abinda na wani ɗinsu, don girman Allah kada su yi ƙazahi. Don girman Allah kada wanda ya ƙazahi. Babu wanda za mu yi ƙazahi a cikin wannan. Abin da ka yi shi za ka girba. In ka yi alheri za mu faɗi. Ai yanzu kamar magana da muke yi, Sanata Ɗan Sadau ya sanata tun waɗansu nan cikin ku ba su da wayo, amma akwai abubuwan da ya aiki har yanzu ana amfani da su. Akwai wata rijiya a Kwatarkwashi, har yanzu in ka je Kwatarkwashi a cikin ko asibiti ne suke magana, har yanzu ɗan Kwatarkwashi zai zo gaya maku da sauran wurare. Hassan Nasiha ya yi sanata ya wuce. Ga asibitin Federal Medical Center nan, shine silatta. Ya yi asibiti 'Yan Kuzo mai gadaje da yawa, ɗai kaɗan ɗaiɗaikakku kenan. Me yasa ban manta da su ba? Kuɗi suka ba muka faɗi? Wani abu suka aiko mana mu faɗi cewa sun yi? Idan sanata ko wanda yake ɗan siyasa yi aka zaɓe shi ya yi aiki na gari, in akwai 'yan adawa cikin fati ko a ina suke masu faɗin gaskiya, ai abin da yake wata yake faruwa ga manyan malaman mu kenan. Yau malami idan ya zo ya faɗi gaskiya, in ɗan Izala ne sai a ce ai ɗan Izala ne, a ɗan kara shi da wata 'yan ɗariƙa su kyamace shi. Idan kuma ɗan ɗariƙa ne ya zo ya zumbura gaskiya, shi ma sai a ce ai ɗan ɗariƙa ne. Wannan ƙalubalen da muke samu a wajen malamai kenan. Amma kusan malaman da 'yan ɗariƙa da 'yan Izala duka mun ɗauke su shugabanni na ƙwarai, kuma su zauna don girman Allah su yi muna agaji, su taimake mu, su gaya ma al'umma gaskiya. Da Buhari ya ce duk ɗan Najeriya ya je ya zaɓi cincinta a kowace jam'iyya yake. Haka ya ce, ina da record ɗin shi. Ai yanzu mu jayayyan mu ta Central muke yi. Yanzu misali ina iya cewa yanzu ni ɗan Central ne, kuma duk mutanen da suke nan 'yan Central ne. Ba zan iya jayayya da shehi a can ba, saboda ni ba ɗan Mahora ba ne kuma ba ɗan wancan zone nake ba. Sannan ba zan iya karkara abin da Sahabi Ya'u Kaura ya yi ba, don ba zone ɗin nake ba. Ka fahimce ni? Ina maganan akan Central saboda ni ɗan Central ne, kuma ina da haƙƙi, ina da iyaye 'yan Central, ina da abokai, ina da 'ya'ya, ina da mata. Sannan kuma cikin Central na fara siyasa ta. Ka ji nawa dalili. Akwai 'yan takarkari da yawa, akwai a na 'yan majalisu, akwai sanatoci a waɗansu jama'u. Ka ji mun ce ka a zaɓi wane? Ba mu ce ba. Don mi? Don wayannan sun hito takara, kuma ana nan mutane nan suna nan suna dibawa, su diba hajar su, in Allah ba su sa'a shikenan. Kamar yadda nace a ƙarshe, mun yi bako, wani ɗan takarar a House of Rep daga Tsafe, wanda ya shigo yanzu, kuma za ku ji a bakin shi. Muna roƙon Allah, ko da ba wanda muke so ba ne, in dai zai zama alheri gare mu, Ubangiji Allah ya bashi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Malam Aliyu Sani Tsafe, ɗan takarar majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓun Gusau da Tsafe a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, a zaɓe mai zuwa idan Allah ya kai mu. Kuma ina farin cikin ziyartar wannan majalisi na wannan babbar ƙungiya, wadda take ƙungiya ce mun sani tana yekuwa wajen wayar da kan jama'a domin ci gaban yankinmu da ma ƙasa baki ɗaya. To kuma zan fara da shi shugaban wannan ƙungiya, Colonel Endoto, wanda yake in ma ba a ayyana shi ba a yau na ayyana shi, shine shugaban ƙungiyoyin wake da shinkafa a Najeriya baki ɗaya. Domin aikin da yake yi babban aiki ne. Sannan kuma da sauran dukkan wakilai waɗanda suke nan, especially waɗanda suka zo daga Zamfara Central. Hakika wannan ƙungiya mun yi murna da ita kuma muna maraba da manufofinta.
Domin manufofinta su suka ba mu dama mu ma mu zo mu kasa mu haja. Domin da ba wannan ƙungiya wadda ke kira ga ayi wake da shinkafa, to ba za a diba mu ba. Diba da irin jam'iyyun da muka hito, sabbi ne baƙi. Gada an saba ga al'ada a ɗauki tsohin jam'iyyu kamar masu mulki da maye-maye na adawa. To amma yanzu saboda munanan darussa da al'umma suka koya ko kuma suka samu, lallai dole ne wannan ƙungiya ta shigo domin ta wayan ma al'umma da kai kuma ta 'yantar da suwa. To alhamdulillah, a ƙarƙashin wannan ne ya samu ma ga mu mun bayyana domin mu gabatar da hajanmu. Kuma muna tabbatar ma al'umma insha Allahu mu za mu yi abin da ya dace, domin mun fara gani kotu ta fara wancakali, mun fara gani kamar yadda ta bayyana babu wasu wa'anda suka cancanta irinmu, diba da irin yekuwa da muke yi a cikin wannan tahiya. So muna gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya kawo mu nan lokaci, ya hidda mutane wa'anda a cikin abin nan gwamnati suke, amma officially suna kira cewa ba lallai dole sai 'yan takarkarin da gwamnati ta tsaida ba za a zaɓa. A'a, mutane su diba cancanta. To kuma muna roƙon Allah ya ƙara buɗe ƙirazan al'umma domin su gane cancantan nan, su zaɓi wa'anda suka dace domin su ciyar da yankin su gaba. Da wannan nake gode ma Allah Subhanahu wata'ala.
Na shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Nasir Bello Janyau, kuma active secretary na wannan ƙungiya mai albarka ta wake da shinkafa, wadda mai girma Honorable Colonel Lawal Garba Yandoto yake jagoranta. A manufu wannan dukkan kungiyoyi kun san suna da manufofi. A gurguje an umarce ni da in bayyana manufofin wannan ƙungiya. A wannan ƙungiya manufarta ta farko ita ce wayar da kan al'umma, ko in ce yekuwa, a kan zaɓen mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, lura da abubuwan da ya yi na ci gaba, kama daga ayyuka da kuma inganta sha'anin tsaro. A manufar wannan ƙungiya ta biyu ita ce bayar da tallafi ga marasa galihu, kama daga kutare, guragu, makafi da kuma 'yan gudun hijira. A manufa ta uku ta wannan ƙungiya ita ce wayar da kan al'umma a kan su mallaki katin zaɓensu. Ko ka ce kana son mutum ko kana yin shi, in baka da katin zaɓe, ta yaya za ka taimake shi ka zaɓe shi? Ba zai yi ba. A manufa ta huɗu ta wannan ƙungiya ita ce siyasa, kira ga al'ummar jihar Zamfara da su yi siyasa ta cancanta. Dukkanin ɗan takarkarun da za a yi ya kasance a yi su waɗanda suka cancanta. Kamin ka yi mutum ko ka zaɓe shi, miyamma ko mizema yana ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya. A manufa ta gaba ta wannan ƙungiya ita ce wayar da kan al'umma akan manufofin 'yan takarkaru na jam'iyyu daban-daban. Yana ɗaya daga cikin manufofin wannan ƙungiya. A gurguje, ko da za mu kai safe, manufofin wannan ƙungiya suna da yawa, zan iya bayyana da su, amma saboda lokaci zan tsaya a nan.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina ma Allah Subhanahu ta'ala godiya da kamo wannan rana da kuma wannan waje mai albarka. Bisa ga sunana Muhammad Zahraddin Hassan. Mun iso a wannan fage ko kuma a wannan hall domin isar da saƙonni ga 'yan uwanmu, musamman 'yan Central Zone, kuma ɓangare na matasa. Kamar yadda muka zo a wannan wuri, na fito ne daga ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, kuma ina presenting ne akan jawo hankalin matasa, musamman halin da muke ciki a yanzu na siyasa. Na farko dai mun san abin da ya faru a baya, mun san wahalolin da muka sha, musamman matasa ɗayan talakawa, ɓangaren ilimi da kuma irin halin da muka shiga, irin jami'o'i, irin ASUU da kuma yanayin da muka shiga. Sometime ya kamata a ce matasanmu su yi hankali bisa ga zaɓe na cancanta. Ita idan an ka ce cancanta, ba magana a baka mashin ko a baka kuɗi ko a ma wani alƙawali bisa ga a ruɗi hankalinka. Yana da kyau a ce idan za ka zaɓe ka san wane ne za ka zaɓa. Wannan ƙungiya kamar yadda aka kafa ta, muna ma Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ya kawo mana wannan bawan Allah haziki, comrade ɗan gwagwarmaya wanda bai da tsoro, ya fito a cikin Central Zone. Shine mutum na farko wanda ya fara yaƙi Da 'yan siyasa 'yan cika tsere waɗanda za a zo a zaɓe su, su je su kuma Jos ko Abuja su yi kwancensu, ga talakawa cikin wani yanayi na ha'ulau. To muna kira ga matasa su sani an bar siyasa yanzu ta kuɗi, an bar siyasa ta wane ne. Siyasar da za mu yi ta cancanta muka so mu yi domin mu yi mu kanmu mafita. Da ƙarshe, kamar da aka bayani cewa a 'yan takarkari, mu babu wani 'yan takarkari da za mu yi sai wanda cancanta. Da ƙarshe kuma ina kira ga ɗan takararmu wanda an ka tsayen muna, wanda bai cancanta da a tsaye da shi ba, don mu rashin cancanta shi shine ya yi abubuwa a baya waɗanda ba su cancanta da mu ba, bai taimake mu ba, bai kula da ilimi ba, bai kula da haƙƙin matasa ba. Saboda ina kira ga uwar jam'iyya ta jihar Zamfara su sani Central Zone ba gudu babu ja da baya. Wallahi ba za mu yi wanda bai cancanta da mu ba. Muna nan kan bakanmu, cancanta za mu yi. Saboda haka muna kira ga al'umma, ga kowane ɓarayi, su tsaya su yi siyasa ta cancanta. Da ƙarshe ina kira ga shugaban wannan jagora, comrade, wanda bai da tsoro, wanda kuma yake ta hannun tsakanin shi da Allah. Ubangiji Allah ka ƙara mashi jagoranci, ya ƙara mana baki ɗaya. Allah ka ƙara haɗa kawunan, Allah ka sa kuma mu ci umarnin ta. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد السلام alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Galadima Tsafe. A kuma na zo ne nan domin in wakilci al'ummar garin Tsafe akan abubuwa da ke ta wannan lokaci. Wannan ƙungiya mai albarka da aka samu ƙarƙashin wannan jajirtaccen namiji wanda ya kawo wannan alheri cikin jama'a, to muna godiya kuma muna roƙon Allah ƙarƙafa mashi gwiwa. Saboda mi? Saboda ita siyasa babu abin ita sai cancanta. Me ya cancanta a cikinta? Mutum wanda ya san darajar mutane, yake iya taimakon al'umma shi domin ci gabansu. Ba mutum wanda za a zaɓa ya riƙa alfahari yana shi wane ne ba ko ya isa ko wane ne. A'a, ai mutum ya tuna da cewa in ɗan siyasa ne shi, jama'a suka zaɓe shi, to kuma ya san girman mutanen nan kuma ya taimake su don shi abin da ya kai shi da wakilci ne je yi. To saboda haka wannan shine abin da ke gaban mu, kuma muna goyon bayan wannan tafiya. Ba mu yadda da a zaɓi ko mu ce an tsaida mana da wani ɗan takara bi bayan mun san ba zai yi mana abin da ya dace ba. To wannan shine abin da muke kira ko muke godiya. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa, wannan ƙungiya kuma Allah ya ɗaukaka ta. Masha Allah.
Sunana Lauli Abdullahi Shemori. Wannan tahiya ta dace don mun ji daɗin ta ƙwarai da gaske, kasancewar abubuwa mu da suka faru gare mu Shemori game da wannan ɗan takara wanda muka ga bai cancanta ba. Don akwai lokacin da muka delegating na 'yan Shemori, 'yan siyasa Shemori da uwayenmu zuwa ga wannan, muna ganin mu we are very close to 'yan Doto da Shemori kan wani ibtila'i da ya faru gare mu na NEPA kan pole 7 a taimaka mu. Ya ce mu ma daɗi taimamu, ku ma daɗi taimako. Ya yi tsammanin godiya muka zo mai mashi takan hanya da aka shinhiɗa daga ɗan Doton Daji zuwa Mada, wanda mu mun san hanyar nan ba shi ya ta ba. To shi yasa misali ko ta ai ma kamata ya kuje ga local government can ya kamata ku roƙa, ba shi gare shi ba. Shi ya sani ƙuri'a shi ko 'yan Doton Daji da Shemoro ta samu shi ƙuri'a. Wallahi Shemoro da yake kasancewa runhuna ne ba masu yawa ba, ya sani har kyauta an yi mamu kan shi. Tun daga wannan lokaci har yanzu Shemoro ba ta da wutan NEPA past 3 years. Yanzu Shemoro haka nan muke ba wutan NEPA. To alhamdulillah, shi yasa muka ga tahiya. Alhamdulillah, Kanal ya kyauta mu kuma ya kyauta mu kowa, wanda mu mun san akwai waɗanda ba su dace ba, amma mu muka ga wannan shi dai muka ga bai dace ba. Alhamdulillah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kamu cikin wannan ƙungiya ta wake da shinkawa. Sunana Aminu Barau daga Mungullo Gamin Sankalawar. Shin ni abin da zan yi tambaya dangane da ɗan takarar sanata na Central Zone.
Ya mance shi ya buɗe baki ya ce mutanen Santarar in sun zaɓe shi kansu suka zaɓa, in ma ba su zaɓe shi ba kansa ba su zaɓa ba. To damuwa ta mina na da ƙungiyar cewa a zaɓi cancanta. Akan ni ban ga tashin hankali ga mai girma gwamna ba. Mun ce za mu zaɓi gwamnan mu, amma dan mun ce ba za mu zaɓi ɗan takarar sanata ba, to akan me zai damu? Yabban mu da shi a matsayin mu na sanata, mun ka san halin shi, ya san halin mu. Ƙuri'a kuma za mu mai girma gwamna, amma santar ba mu ba Kabiru Marafa, don bai mu abun da ya kamata mu zaɓe shi don shekara 8 mun haɗa kan shi. Ina ƙalubalci wanda tunanin a zaɓi Kabiru Marafa Sankalawat, a gaya ma wani aiki guda wanda ya mutane Sankalawat wani na shekara 8, bari yanzu ƙara maimaita shi. Uwayen gidanmu na siyasa irin na Bature Shehu na Huci, Allah ya musu rasuwa, kuma sun shirya mai hanyoyi idan zai je ci zaɓe 2011, kuma aka yi nasara. Allah ya musu rasuwa, mai bai je gode ta'aziyar su ba, bai je ta na Bature, bai je ta Shehu na Huci ba. To akan mi? Azza salam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Bello Mahmud Karoka, youth leader na Bungudu Local Government a jami'ar APP har zuwa APC. A nan ranka yadda ka ɗan riga al'umma game da waɗannan yunkuri namu. Tsakani da Allah, laihinka ɗaya ake gani da banza. Akwai matsaloli na nan ƙasa jibge. Mai girma sanata ya sani, lokacin da muka yi 2011 zuwa 2022, 2011 zuwa 2015, mai girma sanata ya sani, tun lokacin ana cewa ba mu da hula, ba mu da riga, mun ka yi shi. Kamar yadda ɗan uwana mai magana Aminu ya ce, an zauna da mu, an tsara mashi da za a yi a ci zaɓe a Central, wanda yake Alhaji Shehu na Huce, marigayi, Allah ji kanshi, dattijo kuma shugaban 'yan gwagwarmaya, ya yi abubuwa da dama don nasarar mai girma sanata. Amma sanata ya yi nasara, Allah subhanahu ta'ala ya bashi nasara. An waye gari waɗanda suka taimake shi ba iyayen gidanmu ba, har mu kyamanmu ya kai. Babu dalilin da zai sa mai girma sanata ya dibi kanan shi, Right Honorable Zannan Bungudu, kwana gobe da jibi idan ya ji matsaloli ga al'umma da suka zaɓe shi, zai kai kan shi. Ya yi ayyuka na alkhairi. Magana wuta da wannan kai na ina mamaki a ce mai sanata ma a je a mai magana wai gyaran wuta, har ya ce a je local government. Mai girma Honorable Zannan Bungudu a yanzu ma da ba shi majalisa, wallahi tallahi duk mazaɓar da ta kawo mashi koke, wallahi tallahi zai kushe ka da gudu ya je share mata hawaye. Na yi imani mai girma gwamna da ya san wannan abin da ake yi, da ya san ba wai Kanal Yandoto ne ya fara tsiro da wannan lamari ba, ko kwana ba za su yi ba. Ba a Kabiru in bai sani ba ya sani. Mai girma sanata bai ne bai gyara ba. Mu musa akwai laifukan da za mu haɗa ma al'umma, kuma al'umma za su yi Allah wadda da al'amarinsu, amma ba wurin faɗin ba ne. Ina son idan mai girma sanata ya jiya, kuma in yana da wani mataki da ke ɗauka na ya gano laifukan shi, ya yi magana, za mu shiga gidan rediyo mu yi magana akan abubuwan da yake faɗi. Ya ce ya dasa mutum uku a Tsafe. To ita Bungudu laifin mi suka mai? Maru laifin mi suka mai? Ina mai tabbatar mashi Gusau Local Government mai suka mai? Ina tabbatar ma mai girma sanata ya sani, na rantse da Allah, wagga magana nake yi, duk mutumin Tsafe Local Government, inda mai kishin Tsafe Local Government ne, dole ne ya ba Ikira Aliyu Bilbis ƙuri'a. Ya yi asibiti mai cin gado 20 a garin su Bilbis, mai cin gado 60 a garin su Bilbis. Ya yi ta Hayin Alhaji, ya yi ta Ce Ɗaya, Mai girma sanata ya ce zai upgrading ɗin asibitin mu ta Kwatarkwashi. Muna da 19 emirate a Zamfara. Kwatarkwashi ita a district head, ta senior district head tun lokacin Sardauna, amma primary health care gare mu wanda ke ko sanata yana upgrading nata, bai ba mu gudunmuwa ba. Ya tai kamar yadda shi Kanala yake magana yanzu nan, idan akwai mai neman aikin da Ɗan Sadau ya mu je in gwada mashi Kwatarkwashi, ya je Gulubba in gwada mashi asibitin da tsohon sanata kuma deputy gwamna na yanzu Alhaji Hassan Nasiha inda ya yi ta. A tai Samawa in gwada asibitin da ya yi, wanda yake ita ranar wanka ba ya ɓoyin cibi. Don haka mai girma sanata ya yi kurakurai, kuma kurakuran ya ga za su ci shi, kuma da izinin Allah za su ci shi. Ya mance da ya ce a yi accord, mun yi accord, to kuma yanzu za mu yi wake da shinkafa.
Farko sunana Injiniya Musa Ibrahim Cediya, tsohon sakatare na jam'iyyar APC na mazaɓar Cediya Ward. The first one, ina ɗaya daga cikin wanda kwamiti na tsohon Sanata Kabiru Garba 'Yan Doton Daji, wanda muka naɗo kwamiti daga 'Yan Doton, daga 'Yan Warin Daji, Cediya Ward, 'Yan Talata, 'Yan Kuza A, 'Yan Kuza B, Tsafe. Da muka zo muka samu Sanata Kabiru Garba Marafa 'Yan Doton Daji, ya fito mun gaisa, ba abin da ya fito bakin Kabiru sai ce mana, me ke tafe da mu? Ce raka mun zo tuntuɓa dai akan alƙawalin hanya da muka ji kana mana ƙoƙari a sama. Ya ce mana ba abin da ya fito bakin Kabiru sai ya ce mana, da zan neman maku hanya kun san ƙoƙarin da na yi, ko na shawarce ku so that hanya ku ta in an yi hanya da ta tashi daga 'Yan Doton Daji zuwa Ce Ɗaya, Doka, 'Yan Walin Daji, 'Yan Talata, 'Yan Kuza A, 'Yan Kuza B, wata shigo cikin garin Tsafe, ni ne. Idan ba a yi ta ba, ni ne. That is your own question. Sanato, mun yi sanatoci guda uku a Zamfara Central. Akwai Sanata Sa'idu Dan Sadau a mazaɓata inda nake da confirming. Sanata Sa'idu Dan Sadau ya mana masallaci Juma'a, babban masallaci wanda duk ya je cikin garin Ce Ɗaya yanzu yana nan da borehole a gaban masallacin Juma'a. Allah ya saka masa Sa'idu Dan Sadau da alkhairi. Sanata Muhammad Hassan Nasiha ya yi muna secondary school, ga ta nan yaranmu suna amfana da ita har yanzu still. Kabiru, idan na ce ga abin da Kabiru ya domin Allah, siyasa ta ce ta jami'ar APC, wallahi billahi na yi ƙarya. To ba zan yi ƙarya don a su ɗan takarata ba. Wannan magana cancanta da aka ce muna kanta mutsa ta gabas a kanta muke, kuma da izinin Allah sai mun yi. Sannan ya kira Aliyu Bilbis, ya yi ciyaman na ƙaramar hukuma na 'yan watanni kalilan. Mazaɓace ɗaya babu runhuwa wadda bai mata rijiya ba. Ya mana asibiti mai cin gado 60, tana nan tun 1999 har yanzu still muna amfana da ita. Saboda Allah ya saka mu kira Aliyu Bilbis da alkhairi, muna tare shi 100%. Magana wake da shinkafa, alhamdulillah muna nan kanta muke.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Bello Buku da su sun kace. To, da ƙarfi. Na zo ne domin wanga ɗan takara wanda a shugabanmu na wake da shinkafa in faɗi wasu 'yan dalilai waɗanda na sani. Muna tare da shi tun da an ka tsiro siyasa mai girma gwamna Bello Matawalle. Mun tafi gida ne da ni da shi, mun zanna, na yi addu'a wurin shi, ya ganni na gan shi, na ce kuma ya dibe mu ya kula da mu saboda Allah. Ya ce lalle zai kula. To yanzu sai ga shi ya ba shi wanga mai gidan namu zarauta, kuma wani wanda bai da kishin jama'a ya sa shi ya anshe mai wannan kujera. An ka dawo ya ba shi wata kuma ya zo ya roshe. Yanzu an dawo ga zarauta kuma ya ce ya karɓe. To ya mai girma gwamna, Wanga tabi'a da haka yi, ya kamata ka yi tabi'a ta dattako, wadda mun ka zo mun ka yi ma abu na dattako ka diba, saboda bai dacewa kai mai jama'a ya zan kuma wani mutum guda ya sa ka rushe jama'arka. Don kankare Colonel Yandoto ga zarota, ka kankare mutum 10,000 ga jikinka saboda ka waɗanda abiye da shi. To ka gani ba cin ba riba ba ce. Don haka ya kamata ka diba wadda mu muna son ka da ka koma, saboda mun san kana ƙoƙari. Waɗanga shugabannin waɗanda ba su son musu ne ka hana ka kai abin alheri. Don haka, assalamu alaikum.
العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Kabiru Husaini Tsafe, Engineer, Colonel Yandoto Foundation in support of Belmat 2023. Alhamdulillah, ina ƙara gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana da muke gudanar da abubuwan da suka cancanta a lokacin da ya cancanta, a lokacin da kuma ake ganin shine mafi cancanta. A matsayina na chairman Colonel Yandoto Foundation Zamfara State, domin ba a Central ba, mun yi zama da ni da ciyamoma na guda 14 da ke jihar Zamfara. Mun yi zama akan cewa insha Allahu muna daga cikin waɗanda za su ba da goyon baya 100% ga tafiyar mai girma gwamna da Honorable His Excellency Alhaji Bello Matawallen Maradun in support of Colonel Yandoto Foundation. A bisa ganin halin da jihar mu take ciki ta jihar Zamfara, muka ga ya kamata mu goyi bayan tafiyar mai gidanmu Colonel Yandoto ta wake da shinkafa domin zaɓo waɗanda suka cancanta a cikin wannan tafiya mai albarka. Alhamdulillahi, domin har na ji zuciyata ta buga ta karɓa a matsayina na ciyaman, kuma wanda na san shine zaɓin membobina na jihar Zamfara a nan Central dai, sai in ce to alhamdulillahi, a matsayin na House of Reps, to alhamdulillahi mun zaɓi ɗan takararmu wanda shine mafi cancanta da muka gani, da muka yi mu'amala da shi, muka san halin shi, muka san me yake ciki, muka san damuwar shi ga al'umma, irin halin da ake ciki. A farkon wannan zaɓi da muka yi tsakanin reps da senate da gwamnan duk da muna da mai girma gwamna a matsayin rep, insha Allahu kun dai san matsayin mu in Allah yarda a tafiya ta wake da shinkafa. A kai tsaye zan iya cewa Malam Aliyu Sani daga jam'iyyar ADC shine ɗan takararmu da mu baki ɗaya, duk da mai gidana bai ayyana ba, amma duk abin da na ayyana na san da cewa in Allah da shi ne zaɓin mai gidana Colonel Yandoto. Saura kuma in Allah ya yarda a lokaci da zai ba mu dama mu zauna domin bayyana dukkanin waɗanda muke ganin su ne suka cancanta a matsayinmu na 'yan APC. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu wannan tafiya albarka ta wake da shinkafa, ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara ma mai gidan mu ɗaukaka da daraja da kuma jajircewa a cikin wannan tafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ubangiji ka zaɓa mana wanda ke son mu, ba wanda muke so ba, domin wanda kake so yana iya zama ya zama alheri gare ka, wanda kake so kuma ya zama ba alheri gare ka ba. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.